الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala tsokaci ne na musamman da jan hankali zuwa ga wahabiya da kuma nasiha, ba don komai ba don mu gudu tare mu tsira tare. Shi in an ce nasiha, zai iya yiwuwa kai a zuciyanka baka san nasiha, musamman daga wajen mutum irina, saboda yanda ka ƙulla wa kanka gaba da ni misali da sauransu. To amma dai shi ana faɗa cewan yanda al-Imam al-Busiri yake cewa amartukal khaira lakin ma tamartu bihi, ka karɓi gaskiyar da nake gaya maka, ko da a zahiri kana ganin wato ban kai in gaya maka gaskiyar ba, kar ka dubi unzur li dhatil qawli ko la min qa'ilin, ka kalli me ake gaya maka ba wanda yake gaya maka ba. In dan ni ne na yadda ban isa ba, in dan ni ne ban isa ba, amma gaskiyar da kuma take fitowa Allah ya fito da ita daga bakina, to ita kuma wajibi ne ka yi aiki da ita ba dan komai ba, saboda in ka bijire mata to ka bijire wa Allah ne. Ni in ka bijire mun baka yi komai ba, baka yi laifi ba, dama ni ban kai ba ma, ala ba da haƙuri, ban kai ba. So amma dai kullum muna nasiha da jan hankali da nusarwa da ƙara gwada muku hanyar da kuke kai akwai ɓaraka a ciki. Alaƙar ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tsami ƙwarai da gaske. A ƙiyayyar ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ba ne ɓoyayye ga wanda duk zai ara muku kunnuwa ya saurari jawabanku, to lallai zai fahimci ƙiyayyar ku ga Annabi abu ne a fili. Ba dan komai ba, a saboda irin abubuwan da suke fita daga bakin malamanku, wanda abun mamaki kullum muna gaya muku suna nuna muku da sunan tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kai yayi muku magana, bai kai ba kaza, matsayinsa bai kai ba, matsayinsa kaza a gurin ku, a'a an kai shi mukamin Allah, wannan muna yi dan kare tauhidi, ba gaskiya ba ne ya rajul. Suna cutar da kai, suna cutar da kai, suna dora ka akan gadan wala. Wallahi tallahi annabi baya cin karo da tauhidi, wallahi annabi baya cin karo da tauhidi. Kai amfani da hankalinka dan uwa, ka gani, ka zare misali in zai yi, ka zare annabi misali in zai yi, ka ajiye shi a gefe, ka ce zaka tafi gurin Allah. Zaka ga ba za ka iya isa zuwa gurin Allah ba, saboda Allah tabaraka wa ta'ala baka san shi ba sai ta kan annabi. To mustahil wani ya zo ya ziga ka ya ce maka ka ware annabi a gefe ka tafi gurin Allah, ya cuce ka. Kai ba ganin Allah kake yi ba, ba jinsa kake yi ba, ba ɗanɗana shi kake yi ba, ba sheƙansa kake yi ba, ba taɓa shi kake yi ba. Hanyoyi biyar guda biyar ɗin nan, alhawasul khams, babu ɗaya daga cikinsu da za su iya nuna maka Allah ka tabbatar da akwai shi. Kuma kai ta wannan hanyoyin kaɗai guda biyar ɗin nan kake tabbatar da abu akwai shi, ko ka gan shi, ko ka ji shi, ko ka sheƙe shi, ko ka ɗanɗane shi, ko ka taɓa shi. Ta wannan hanyoyi guda biyar ɗin kake sanin akwai abu ko babu. To duk hanyoyin ba za su gwada maka Allah ba. Ba yanda za a yi ka ji Allah, ba yanda za a yi ka shinshina Allah, ba yanda za a yi ka ga Allah, ba yanda za a yi ka ɗanɗana Allah, ba yanda za a yi ka taɓa Allah. Wanda ya zo ya nuna maka akwai Allah nan Annabi Muhammadu ne. Wani kuma ya ziga ka da sunan yana son wai ya kai ka zuwa gurin Allah da baka san shi ba, sai ya ce ka ajiye Annabi Muhammadu, ya cuce ka. Wallahi tallahi ya cuce ka. Abin da muke gaya muku, mun san zuciyarku cike take da ƙiyayya da gaba da mu, amma kuma in ka bari zuciyarka ta yi gaba da annabi ka halaka. Ba fa wani nake ce maka ka riƙe ba, annabi Muhammadu nake ce maka ka riƙe, Annabi Muhammadu nake cewa ka so, sai in zama abokin gabanka. Kai tunani da hankalinka, ka dawo da hankalinka jikinka. Malaman ku suna ɗora ku akan gadon wala. Kaman yanda kullum in mun tashi ba ku dalili, muna ba ku da hujja, da hujjar da har gaban Allah mun yanke hanzari, mun yanke muku hanzari.
Ba ku isa ku ce ma atana min nadhirin ba, kun san an gaya muku gaskiya. Ku riƙe annabi, malaman ku su daina ziga ku da sunan tauhidi kuna kaftawa annabi rashin mutunci. Wallahi tallahi sallarka ba za ta amfane ka ba in ba annabi. Wallahi tallahi zakkanka ba zai amfane ka ba in ba annabi. Wallahi tallahi tauhidin ka shirka ya fi shi in ba annabi. In tabi, in tabi ya bawabi, in tabi ya bawabi, ka lura ya kai bawabi. Annabi shine gatanka sallallahu alaihi wasallam, shine silatul wasli bainal haqqi wal khalqi. Annabi ne gadar Allah tsakaninsa da bayi. Duk wanda ya ce zai je gurin Allah ba ta kan annabi ba ya faɗi. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai ne ƙofar Allah, wanda zai je fadar Allah ba ta kanka ba ya rasulullahi ba zai shiga ba. Dan haka kamar yadda kuka ga title, mun mai da karatun namu mun dan samo wani sabon sample. Abin da yasa muka samo sabon sample, yana da kyau mu dinga sa ku a aji. Tunda aka kuke so za a gaya wa mutum, ka ce masa Allah ya ce, ka ce masa manzon Allah ya ce, ka ce malamai sun ce. Ƙarshe wanda ya fi ƙaunansa a duk duniya, ƙaunar da in ka lura ma za ka ga sun fi ƙaunansa sama da ƙaunan Allah da Annabi, Ibn Taymiyyah. Ka ce masa Ibn Taymiyyah ya ce, amma kuma sai ka ga yayi zagi. Menene na zagi? Ba hujja ake baka ba? In kai zagi me ka ƙaru da shi? Zagin nan fa da kai kar ka ɗauka ya shiga cikin mizani na ne, bai shiga cikin safaha ta fefa ta ba, a cikin fefar ka ake rubuta abin da ka faɗa. To me yasa in ba mutum wawa ba za ka ƙara wa kanka nauyi akan nauyi? Duba abin da na faɗa, dalilan da na kawo sun yi daidai, caje su, bincike su. In kai jahili ne ba malami ba ne, tambayi malaman kan, saurari me muke faɗa, ka saurari me malaman kan suke faɗa, ka yi compare and contrast, ka duba wane ne ya zo maka da hujja. Kamar yanzu yanda na gaya muku, za mu yi magana akan cewan ɗaya daga cikin jagororin makiya annabi a ƙasar nan, Dakta Birnin Kudu, ya yi magana shin duniya da lahira da ma komai da komai da al'arshi da kursiyu an halicce su saboda annabi, kai an halicce ka saboda annabi? Yana ɗaya daga cikin baƙin cikin da kuke annabi, sai ku ce wai a'a, Allah bai halicce mu dan annabi ba, Allah ya yi mu ne dan mu bauta masa. Wa ya ce maka bauta wa Allah yana cin karo da cewan an halicce ka dan annabi? Wa ya ce maka yana cin karo? Ya kamata ku dawo da hankalinku jikinku. In an ce an yi ka dan annabi, annabi ya zama Allah ne? Ba fa cewa aka yi annabi ya yi ka ba, cewa aka yi Allah ya yi ka amma dan annabi. Annabi yana nan a mazauninsa na Abdullahi wa rasuluhu. Ƙyashin me kake wa manzon Allah in an yi ka dan annabi? Me ka ragu da shi in annabi ya samu falalan an yi ka dan shi? Me ka ragu da shi in annabi ya samu falalan an yi duniya da lahira dan shi? Me ka ragu? Ka ragu da wani abu ne? Cin ka zai ragu ne? Shan ka zai ragu? Mutuncin ka zai ragu? Annabi fa ake ce maka an yi abu dan shi, kake wa annabi hassada. Abba wabi. Dan Allah ku dawo da hankalinku jikinku. Irin waɗannan abubuwan da ake yi ana cutar da ku, ana raba ku da annabi. Wallahi mutum zai mutu ba imani, wallahi mutum zai mutu ba imani. Wannan dalilin ne kamar yadda kuka ga mun yi wancan lakcan na shekaran jiya ko dangane da bawa wancan wawan kuma su ɗin amsa da nuna masa kuskurensa akan batun salatul fati. Muka rubuta akan allo. To yau ma ku kwantar da hankalinku, in rubutun kuke so mun rubuta akan Allah, mun rubuta akan Allah, za ku ga abin da muka rubuta, za mu karanta da littafi da juz'i da shafi mu gaya muku daga kuma littafin gidanku. Na haƙura da duk wani malami sufi daga malamin gidanku, saboda me? Za mu ce Shehu Tijjani ya ce ku zagi Shehu Tijjani, mu ce Shehu Ibrahim ya ce ku zagi Shehu Ibrahim, mu ce wani babban malami a musulunci ya ce ku zage shi, kai mu ce Allah ya ce ku kawar da kai, mu ce Annabi ya ce ku kawar da kai. Amma an ce Ibnu Taymiyya ya ce, sai ku fito kuma mu ba a turo mana Ibnu Taymiyya ba. To ya kake so a yi da kai? An ce Allah ya ce kaki, an ce Annabi ya ce kaki, an ce malamai sun ce kaki, an ce Ibnu Taymiyya ka ce ba a turo maka shi ba, to kai an turo maka kanka ne? Da me kake so a baka hujja? To kullun dai kamar abin da muka saba, addini da dalili, zaman aji, wahabiyya a aji, zama na biyu. Eh, mun muku zama na ɗaya aji, za mu dinga rubuta muku a allo dalla dalla sai kun gane. Amma kafin nan ayi haƙuri, na yi doguwar shimfiɗa, ina da saƙo. Wannan saƙo ko in ce sautu da nake bayarwa na musamman dangane da karatun da muka yi na Salatul Fati, ta yanda wasu suna ta bugowa a cikin wahabiyan, wasu su message su yi zagi, wasu su yi kaza, duk ba wannan ba ne. Ba za ta goge cewan Ibnu Taymiyya Ya ce ga wasu addu'o'i sun fi Alƙur'ani ba. Duk tsiyarka ka san ban maka sharri ba, akwai shi a cikin littafin gidanka. Na rubuta maka a allo, na sa maka fejin ka gani, na nuna maka hoton littafi. Ƙarara Ibnu Taymiyya ya faɗa ga wasu addu'o'i da yake ganin waɗannan addu'o'in yin su ya fi Alƙur'ani. Kamar me? Kamar in ka ji jaki yayi kuka, jaki fa yayi kuka, addu'ar da zaka yi in jaki yayi kuka, Ibnu Taymiyya ya ce ya fi Alƙur'ani. Ku duba wannan magana fa. In ka ji zakara yayi kuka, addu'ar da zaka yi in zakara yayi kuka yafi Alƙur'ani a gurin Ibnu Taymiyya, yafi karanta Qur'ani. Yace akwai wasu masu ibadar da su a haƙƙin su addu'a ko zikiri yafi amfani akan Alƙur'ani. Wannan yana cikin littafin nan, ba sharri. Duk wani bayanin da zaka je ka yi ka dawo dai haka bayanin yake. Kuma alhamdulillah shi ma abin alfahari, billahi allazi la ilaha illa huwa qasaman bi rabbil izzati, ina faɗan wannan magana, kaf malaman su ba jahilai ba, kaf malaman su ba wanda ya san magana sai da muka fito da ita. Bai kaga alal aqalli ko da zaka yi rashin kunya to sai ka sunkuya mana na cewa mun zamanto malaman ka na koya maka karatu daga cikin gidanka. Dan haka wasu suna faɗa ai Ibnu Taymiyya yana nufin kaza, ku tambaye su, ku tambaye su, kowa ya tambaye shi, shin da gaske Ibnu Taymiyya ya ce addu'ar da idan an ji jaki yayi kuka yafi karatu Alqur'ani? Shin Ibnu Taymiyya ya ce addu'ar da za a yi idan an ji zakara yayi kuka yafi karatu Alqur'ani, yafi Qur'ani? Shin ya ce akwai mutanen da Alqur'ani a haƙƙin su zikiri yafi Alqur'ani amfani a haƙƙin su? Ya faɗa? In ya faɗa sai ka ce to manzon Allah ne ya gaya masa, duk tawilin da zai maka tambaye shi. Annabi ne ya buɗi baki ya ce addu'ar da in ka ji jaki yayi kuka ka yi ta yafi Alqur'ani. Annabi ne ya faɗa ya ce addu'ar da in ka ji zakara yayi kuka yafi Alqur'ani. Annabi ne ya ce ga wasu mutane zikiri ya fi amfani a haƙƙinsu sama da Alƙur'ani. In manzo Allah ne ya faɗa ku kawo. Da ku da hankalinku jikinku ku karɓi gaskiya. Kun ga yanzu ku mun tambaye ku cikin Jawahirul Ma'ani akwai gurin da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani da kalman afdalu ko tafdulu, ba ku iya kawowa ba. Amma alhamdulillah mu mun kawo a cikin littafin Ibn Taymiyyah cewan addu'an da in ka ji kukan jaki yayi afdalu min qira'atil Qur'ani, addu'ar da in ka ji kukan zakara zaka yi afdalu min qira'atil Qur'ani. Mun kawo cewa wasu mutane a haƙƙin su amfa'u zikiri amfa'u min qira'atil Qur'ani. Kaga ya zaka yi? Da haka a dinga ɗaukan gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Mu dawo kan maudu'in mu. Shin an yi duniya da lahira dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To za mu danna wannan malamin ku ji me ya ce. Ka wanke zuciyanka, cire ƙiyayyen annabi, cire ƙiyayyen da kake min, ka saurari me zan faɗa. In ka ji na baka hujja ka karɓa, in bai maka ba ka bari. Ka saurare shi, ni ma ka saurare ni. Gashi yan uwa a saurari Dr. Birnin Kudu, a ji me ya faɗa, sannan mu biyo daki daki mu yi masa karatu, kuma mu taimaki shi ma sauran ƴan uwansa mu yi musu karatu. Gashi.
An yi duniya don manzon Allah. Duniya don manzon Allah.
Yana fitowa na gani
Ana faɗa ko ba faɗa? To da za ka tambayi mutum, ce, kai wa ya gaya ma?
yanzu ba.
Ko? Kilan mafaɗaci ne ce ka ji maƙin annabi. Wannan zaluncin da suka saba yi. Amma tambaya aka ta hujja aka tambaye ka, sai ka ce Allah ne da ya yi halittar duniyar shi ya faɗi haka, to kuma nan sai ka kawo gun. Sai ka buɗe Ƙur'ani sai ka kawo inda Allah ya ce ya yi duniya don annabi, sai ka kawo. In ko bai faɗa ba, to kai da baka yi duniyar ba baka da ikon ka faɗi wannan zancen. Kun fahimci wannan zancen? To ita aƙida haka take, duk abin da aka faɗa to a kawo dalilinsa. Ba molanka ba ne, ba kawai abin da kake sha'awar ka faɗa ba ne. An gane abin da Allah ɗin ya faɗa shi za ka faɗa sai ka zauna lafiya. Abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam sai ka faɗa sai ka zauna lafiya. To haka harkar aƙida yake, ba kwatance ba.
To, ‘yan uwa na san kun saurare shi, kun ji an yi duniya dan annabi, ya ce haka ake faɗa. Wannan shi a wajensa ba a yi duniya dan annabi ba. Ya san kuma magana ba mai faɗanta sai maƙiya manzan Allah. Don haka buɗan bakinsa sai ya ce ba kai ba kar a zalunce su. Allah ne ya yi duniya, to ka kawo ina Allah ya ce an yi duniya da annabi. Ina ya ce an yi lahira da annabi, ina ya ce an yi abin nan da annabi. Da haka a ƙarshe ma Yana faɗa, ina ganin ya kamata mu ƙara sauraron sa, mu ƙarasa sauraron sa, mu ji hujjarsa da zai kawo.
Ba kiyasi, ba ya kamata. Ita aƙida abin da aka ce ka karɓa, so shine aƙida. Ta fi daɗi ai ko? Ba rikici. To Allah ne ya faɗa, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Sai ya kawo ta'un ta mutakallim. Ma khalaqtu.
Alhamdulillah. To, ‘yan uwa, an saurare shi, saboda abin da yasa na bari ya faɗi hujjarsa dan kar na katse shi wani ya ce na zalunce shi. Maganarsa ta fito a gurinsa, kuma kun ji abin da nake gaya muku ne muku shimfiɗa da shi. Kun ji abin da na gaya muku da sunan aƙida, ai ana koya wa mutane aƙida, ita aƙida ba da molanka ake yin ta ba, da hujja. Da shi da sunan tauhidi haka suke, sai su ruguje annabi. Sai su ruguje annabi. Wanda kamar yadda na gaya muku, in an ce an yi duniya dan annabi, menene a ciki? Me ya taɓu na girman Allah da falalansa da ɗaukakansa? Akwai abin da ya taɓu? Ba fa cewa aka yi annabi ya yi duniya ba, a Allah ya yi duniya dan annabi. Allah fa aka jingina wa abin, ya yi duniya dan annabi. Burinsa kar a ce an yi dan annabi. Wanda ga ayoyi a Alƙur'ani baja-baja, duniya ai ba koman komai bace ita, banzan bazara ce dan an ce wai Allah yi ta dan annabi. Har wani ɗaukaka ne ita duniya, ita ta ɗaukaka. Kuma suna karanta Ƙur'ani amma suna shigewa ba su ganewa. Eh, wa ka'ayyin min ayatin kenan yamurruna alaiha, akwai ayoyi da dama za su shige amma ba su ganewa, ba sa fahimta. To yan uwa, kafin mu je, ina son zan yi a duba kan allon nan, a duba kan allo. Ina so a duba kan allon nan. Ina so yan uwa ku duba mun wannan kan allon. Saboda abin da yasa a rubuta su gani gashi, ita duniyan nan hasko ne. Ita duniyan nan da kuke ganin ta yan uwa, ba koman komai bace, bazaran bazara ce. In an ce wannan duniyar tamu cikin mu, ba muna maganan wai wannan duniyar ba, muna maka maganan al-akwanu gaba ɗayansa, universe. In an ce universe, ba ana maganan wannan duniyar da bata wuce ɗigon ƙwayan zarra ba cikin halittun Allah. Ita duniyar nan namu kan bata wuce ɗigon ƙwayan zarra ba. Wai ita ba wahabi yake wa kishi an yi saboda annabi da bata wuce ƙwayan zarra ba. Wanda in ka ɗauke shi a cikin solar system ɗinmu, akwai guda takwas da muke da su duniyoyi cikin solar system ɗinmu, ita tana daga cikin mafi ƙanƙanta. Rana ma, rana fa da kuke kallon ta nan, sai ka ɗauki wannan duniyar tamu da suke yi wa annabi hassadan an yi ta dan shi, sai ka tsumbula irin duniyar nan namu so 1,300,000 a cikin rana, 1.3, sai ka mulmule su irin su 1,300,000 ka sa su a cikin rana. Wai ita ba wabi yake bala'i yake daga jijiyar wuya an yi ta dan annabi. To badda su solar system ɗinmu, galaxy namu ma gaba ɗaya, anguwar taurarin namu, wanda a cikin anguwar taurarin namu solar system ɗinmu ba komai ba ne, da rananmu da watanmu da komai a cikin galaxy ɗinmu ba komai ba ne. So sannan shi galaxy namu kuma a cikin universe akwai trillions of galaxy, shi ma ba komai ba ne. To mu ba wai wannan duniyar ba, muna maka maganan universe gaba ɗaya, alkaunu, manzan Allah saboda shi aka yi. Ita wannan duniyar da ake ta magana cewan an yi ta da annabi, ku kalla nan al-Imam Tirmidhi radiyallahu anhu, ku kalli wannan hadisin, ya ce an Sahal ibn Sa'd, an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu. Wannan hadisin an karɓo shi daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce wannan duniyar ta kai kimar kwatankwacin fukafikin sauro, fukafikin sauro, fukafikin sauro inda Allah a gurin Allah, da a ce duniya kimar ta ya kai fukafikin sauro a gurin Allah, ma saqa kafiran min hashur bata ma'i, da Allah bai shayar da kafiri ruwa ko da kurɗi ɗaya ba. Wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin nan ya ce hasanun sahihun. Abinda zai ba ku mamaki, duniyar da bata kai fukafikin sauro ba, Ita ba wahabiye yake jin haushi an ce an yi ta dan annabi. A gurin Allah kimarta in ji manzo Allah bata kai fukafikin sauro ba. Ita ba wahabiye yake wa mu yake inkarin wai an yi ta dan annabi. Ya ba wahabiye, ina hankalin ka yake? Hadisi kuma hasani sahihi na al-Imam Tirmidhi. Abu na biyu, hadisi na biyu ku kalla saboda karatunmu da dan yawa. Daga Abu Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisin nan daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Qala ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Huraira ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa ala, ku saurara, inna duniya mal'unatun. Ita wannan duniyar da bawabiye yake kyashin a ce an yi ta dan annabi, mal'unatun, la'ananniya ce, tsinanniyar abaci. Ita dai wannan duniyar da kake kyashi a ce an yi ta dan annabi. Abu Hurairah ya ce annabi ya ce mal'unatun, tsinanniya ce, mal'unun ma fiha, abin da yake cikin ta ma duk tsinannun abubuwa ne. Duk wani abin da yake cikin duniya ba su da wani albarka. Sai me? Illa zikrullahi ta'ala wa ma walahu, sai ambatan Allah. Allahu akbar, yan dariƙa mu gode wa Allah. Duk duniyan nan aikin banza ne, sai aikin da muke yi mu yan dariƙa, zikirullahi, yawan ambatan Allah, wa ma walahu, da abin da ya biyo bayan zikiri wanda ya daidai da abin da Allah yake so. Annabi ya ce wa aliman, ko kuma malami, wa muta'alliman, ko ɗalibi mai koyon karatu. Annabi ya ce duk abin da yake duniya tsinannen abu ne, duniyar kanta tsinanniya ce. Manzo Allah ya ce sai zikirin Allah, sai malami, sai mai koyon karatu. Al-Imam Tirmidhi ya ce hadisun ne hasanu. To fa wai yanzu ba wahabiye wai wannan yake wa manzon Allah kishi, duniyar da annabi ya ce tsinanniya ce, ita ce kake kishin an yi ta dan annabi. Haba ba wahabi, duniyar da tsinanniya ce ita ce kake kishi, kake hassada, bakin ciki ya kama kawai an ce an yi ta dan annabi. Duniyar da bata wuce fukafikin sauro ba, in ji annabi. To na yi wannan shimfiɗan ne ba dan komai ba, dan ka fahimcin an ce duniyar ka daina wani ganin girmanta, a bar banza ce, a bar wofi. Ka riƙe zikiri. Sai yasa ake cewa mutane su shiga cikin ɗariƙan nan ai ta zikiri. Dan duk wanda baya ɗariƙan nan zaka gan shi ba wani zakiru ba ne. Ba a samun zakiru sai a ɗariƙa. Ba a samun zakiru sai a ɗariƙa. Dan yanzu da aka samu ɗan izala ka ce masa zakiru, in ya dinga tsine maka albarka, yana so ya dake ka ku yi dambe. Ka gani? Amma mu yan ɗariƙa alhamdulillah zakirai ne, mun gode wa Allah. To kaga wannan duniyar. To yanzu bayan wannan ga wannan littafin. Yanzu zan wannan shimfiɗa ce. To malam, menene dalili? In na fara gabatar maka da Allah da manzon Allah, wataƙila zaka ce kai baka yadda ba. Dan domin me? Duk ba wahabi a zuciyarsa ya fi ganin girman Ibnu Taymiyya sama da annabi. Zaka ce wa mutum Allah ya ce, ya zage ka. Annabi ya ce, ya zage ka. Ibnu Taymiyya ya ce, sai ya yi shiru, ka kayar da shi. Ya fi ganin girman magana Ibnu Taymiyya sama da maganan Allah da maganan manzo Allah. To ga Ibnu Taymiyya, shi zai baka amsa. Ka gani Ibnu Taymiyya bana bukatan sa a musulunci kwata kwata, bana bukatan sa da samuwansa da rashin sa, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya waje na, bani da wani, bai da wani amfani a guri na. Amma me yasa muke kawo muku Ibnu Taymiyya? Ba dan wai gamsuwa da shi ba, a'a, dan ku ku kuɓuta, dan ku ku kuɓuta. Da aka yi wa duba wannan littafi gashi kaman kullum, gashi kun gani, Majmu'ul Fatawa mujalladi na 6, ga ta kuna gani a ciki. To bari mu buɗe saboda gashi nan in mutane sun gani, sannan kuma sai mu bi kuma sai mu biya musu karatu insha Allah. Kun gani? Kwarai da gaske na tuna kuwa, Dr. Jaki ya kai faɗa ya ce ƙwarai duk zakir mahaukaci ne. Kun ga tabbatan annabi yayi gaskiya, ya ce mu ne alkhairin duniyan. Alhamdulillah. Ku duba wannan shafin tun daga nan ya ce faslun, fasali, shafi na 56 yanda yi a cikin wannan mujalladin har zuwa shafi na 57, ka ƙara motsawa har ka tafi zuwa shafi na nawa? 58. To mu je insha Allah. To a nan yanda Ibnu Taymiyya gashi Majmu'ul Fatawa abu ya tabbata ko? To haska allo, haska allo. Ga Ibnu Taymiyya, bari ya ba da ansa. Wannan tambayan khisisan aka yi wa Ibnu Taymiyya. Da aka tambayi Ibnu Taymiyya al-Harrani, shin farko an masa tambaya ne a farkon fasalin, shin manzon Allah an halicci annabi daga haske?
Ibnu Taymiyya a ra'ayinsa sai yake faɗa cewa ba a halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga haske ba. Inji Ibnu Taymiyya, ba a halicci annabi daga haske ba. Amma dai alal aqalli Ibnu Taymiyya cewa ba a halicci annabi da haske ba ya ɗan yi magana mai kyau sama da maganan wancan makahon na Saudiya bin Bas. Shi maganar da ya gaya wa annabi da aka ce an halicci annabi daga haske, ku je ku saurari magana, wallahi mumini ba zai iya ji ba. Mummunan magana, ya ci mutuncin annabi, ya ci mutuncin iyayen manzo Allah. Bin Bas yana nan. To shi Ibnu Taymiyya da ya taso yana wannan magana, to sai ya zo a ciki sai yake faɗa gashi Ibnu Taymiyya, qala Ibnu Taymiyya, matso da shi. Qala Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa fi fatawihi, cikin fatawansa mujalladi na 6 juz'i na 11 shafi na 57 har zuwa na 58. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, sai ya ce wa Muhammadun, annabi Muhammadu sayyidu waladi Adama sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shine shugaban duk wani ɗan adam, wa afdalul khalqi, annabi shine mafi ɗaukakan dukkan halitta, wa akramuhum alaihi, shine mafi daraja mafi girma a gurin Allah. Wa min huna, Ibnu Taymiyya ya ce daga nan ne qala man qala, wanda ya faɗa ya ce inna Allah, lallai Allah, khalaqa min ajlihi al'alama, Allah ya halicci duniya ne, al'alam universe, Allah ya halicci universe ne min ajlihi, saboda annabi Muhammadu. Wa annahu, kuma ka san yanda lamarin yake, laulahu, ay laulahu, da ba dan manzon Allah ba, lama khalaqa arshan, da Allah bai halicci al'arshi ba, wala kursiyan, da Allah bai halicci kursiyu ba, wala sama'an, da Allah bai halicci sammai ba, wala ardan, da Allah bai halicci kasai ba, da ba dan annabi Muhammadu ba, wala shamsan, da ba dan manzo Allah ba, da Allah bai halicci rana ba, wala qamaran, da ba dan annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicci wata ba. To a nan gurin da kuka ga na sa dash dash dash, dogon magana, Ibnu Taymiyya da ya tashi sai ya ce a nan gurin sai ya yi wata magana. Maganar da ya yi sai ya ce wannan maganan ce wanda ba dan manzon Allah ba, da Allah bai halicci duniya ba, da bai halicci al'arshi da kursiyu da sama da ƙasa da rana da wata ba. Sai ya ce wannan abun ba hadisi ba ne daga annabi, ba maganan wani babban malamin hadisi ba ne, ba maganan sahabbai ba ne. Ibnu Taymiyya sai ya kawo wannan gurin sai ya tike. Mun faɗi wannan. To bayan ya ce ba hadisi ba ne, bari ku ji a ƙasa. Sai Ibnu Taymiyya ya ce gashi kaman zai ba wa wannan birnin kuɗin amsa, sai ya ce fa iza qila, idan an ce fa'ala kaza li kaza, Allah ya yi wani abu dan wani abu, sai Ibnu Taymiyya ya ce lam yantaqid ay yakuna fihi hikmatun ukhra, wannan baya gwada cewa a cikin abin da Allah ya yi dan wani abu, haka baya kora cewa akwai wata hikima kuma na daban. Ma'ana idan ka ce Allah ya halicce mu dan mu bauta masa, to baya kora wata hikima kuma na cewa Allah ya yi mu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kadhalika qaulul qa'ili, haka faɗin mai faɗi, laula kaza, da ba dan kaza ba, ma khalaqa kaza, da Allah bai halicci kaza ba, ma'ana da ba dan Annabi ba, da Allah bai halicci duniya da sammai da ƙasa ba. Ibnu Taymiyya ya ce la yaqtadi Allah ya kuna fihi hikamun ukhra, haka baya kora cewan bayan Allah ya yi duniya dan manzon Allah, to akwai kuma wasu hikimomi na daban cewan za mu iya bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Ibnu Taymiyya sai ya ce to ga jawabin da nake so ku kalla da nan da kyau. Ɗin nan muna bin maganar Ibnu Taymiyya ne. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa idza kana al insanu, idan mutum ya kasance huwa khatamul makhluqati, shine ƙarshen halitta duk cikin halittun Allah, dan adam shine ƙarshen halitta, wa akhiruha shine halittan ƙarshe, wa huwa aljami'u lima fiha, dan adam shine aljami' matattaran lima fiha na duk abin da yake cikin halitta, wa fadiluhu, mafifici a cikin dan adam, huwa fadilul makhluqati, shine ya fifici dukkan halittu mutlaqan kai tsaye. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, to annabi Muhammadu kuwa inji Ibnu Taymiyya ya ce in dan adam ya zama shine mafifici a cikin halittu, to annabi Muhammadu insanu hadal ayn, annabi Muhammadu shine asalin dan shi darajar take, dan shi daukakan take, shine insanu hadal ayn, daraja duka na annabi ne. Sai ya ce wa qudubu hadhihi raha, manzo Allah shine madari na duk darajar dan adam a jikin annabi take zagawa. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa aqsamu hadal jam'i kana ka annaha ghayatul ghayati fil makhluqati, Kasantuwan manzon Allah ya zamanto daga cikin jinsin ɗan adam, ɗaukaka gaba ɗaya ta dinga zagayawa a jikin annabi, kai ka ce shine gaya na halittun Allah, in ji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce to ku ji ga jawabi. Rijiyan kai birnin kudu, ka ji mai malamin ka ya ce, ya ce fa ma yunkaru, to ba zai yi a yi a musanta kawai mutum ya sha kunensa ya zo ya zauna a wani gari wai shi birnin kudu ya dinga musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha. Dan haka bai kamata a musanta a ce dan annabi Muhammadu aka halicci dukkan halittu ba, da sama da ƙasa da al'arshu da alfarshu da kursiyu da aljanu da ruwa da tsuntsaye da mutane. Ibnu Taymiyya ya ce la fama yunkaru, bai kamata a yi musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat, saboda wannan abin aka, saboda manzo Allah duka aka halicci waɗannan abubuwan. Wa annahu laulahu, kai ka sani da ba dan annabi Muhammadu ba, lama khuliqat, da duk ba a halicci waɗannan abubuwan ba. Ibnu Taymiyya ya ce in an faɗi haka ba laifi, in ka ce an yi annabi Muhammadu dan an yi duniya dan annabi Muhammadu, Ibnu Taymiyya ya ce ba laifi. In ka ce an yi lahira dan annabi, Ibnu Taymiyya ya ce ba laifi. In ka ce an yi sama da ƙasa dan annabi Muhammadu, ya ce ba laifi. In ka ce an halicce ka an halicce ni dan annabi Muhammadu, ya ce ba laifi. Sai ya kawo sharaɗi guda ɗaya, sai ya ce fa iza fussira hadal kalamu, to idan an fassara wannan maganan cewa duniya da abin da yake cikin ta an yi ta dan annabi ne, wani hauhu da wani magana makamancin wannan, bima ya dullu alaihi alkitabu was sunna, da abin da alqur'ani da sunna suke nunawa, qubila zalika, sai a karɓa. In dai kace an yi duniya dan annabi, sai ka kawo abin da alqur'ani ya tabbatar, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar, Ibnu Taymiyya sai ya ce a karɓa. Ibnu Taymiyya sai ya ce a karɓa. To yaya kaji? Yanzu kaga Ibnu Taymiyya ya gaya maka fama yunkaru, bai kamata a yi musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha, saboda annabi aka halicci dukkan duniya da abin da yake cikin ta, wa annahu laulahu lama khuliqat, da ba dan annabi Muhammadu ba da ba halicci wannan abubuwan ba. Yace to in an fassara wannan cewa an yi duniya dan annabi da abin da yake cikin ta, inji Ibnu Taymiyya, da abin da Alqur'ani ya nuna, sunnar manzo Allah ta nuna, Ibnu Taymiyya ya ce za mu karɓa. To yanzu me ya rage mana? Sai mu duba Alqur'ani mu gani, mu duba sunnar Manzon Allah mu gani. Gata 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 gata, mu fara da Majmu'ul Fatawan kafin na zo kan nawa. Gashi gashi Ibnu Taymiyya da ya tashi, ku duba a shafin nan, gashi na rubuta ayan ma gata nan a shafin nan na 58. Shi kansa da ya tashi dan ya tabbatar cewa Allah zai iya yin abu dan annabi, sai ya nuna ai ba ma annabi ba ma, kai ma dan kai ba wahabi Allah zai iya yin wani abu. Gashi a duba Suratul Jasiya, gashi dalili na farko, muna da dalilai kusan guda shida. Ga dalilin farko, Suratul Jasiya, a kalla ƴan uwa, gata Suratul Jasiya aya ta 13, qala ta'ala, haka Ibnu Taymiyya ya kawo ta a nan. Gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Aya farko da Ibnu Taymiyya ya kawo kenan. Wa sakhkhara lakum, Allah ya sakhare muku, ya yi muku, Allah ya maka kai, ya minni, ya miki ke, ma fis samawati, duk abin da yake sama dan wa Allah yi, dan ni, dan kai, sakhara lakum. Wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa, sakhara lakum, duk Allah ya yi shi dan ku. Suratul Jasiya aya ta 13. Suratul Jasiya aya ta 13 gata, Allah yana cewa da abin da yake sama da ƙasa dan kai ya sakhare su. Kai kuma bawabiye dan rashin imani kana inkarin wai duniya an yi ta dan annabi. Ga Qur'ani fa, kai suna karanta wannan amma sai su shige. To bayan wannan bari ku ji aya ta gaba, Ibn Taymiyyah sai ya kawo ayan nan ta cikin Suratu Ibrahim, tun daga kan aya na 32 har zuwa na 34. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa tun daga kai har zuwa na 34, daga kan 32 zuwa 34. Bari ku ji me Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati, ubangijin da ya halicci sammai, wal arda, ya halicci ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati, Allah ya fitar muku da tsirrai daga wannan ƙasan, rizqan, abin arziki, lakum, danku.
Allahu akbar. Lakum danku Allah sai ya ci gaba sai ya ce wa sakhkhara lakumul fulka. Allah ya yassare muku, ya sakhare muku a alfulka, wato jiragen ruwa, litajri fil bahri bi amrihi, domin su dinga gudu suna tafiya akan ruwa da umarnin Allah. Wa sakhkhara lakumul anhara, tekunan duniya, kogin duniya, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi su dan kai. Wa sakhkhara lakum shamsa, kai rana da kake gani, Allah ya ce sakhkhara lakum, dan ku na sakkare muku wannan ranan. Wal qamara, da wata, da'ibaini. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahara, yini da rana duka Allah ya yi su saboda kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku da abin da kuka roƙe shi. Allahu akbar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku kididdige ni'imar da Allah ya yi dan ku, ba ku isa ku kididdige ba. Innal insana la zalumun kaffar, amma dan adam mai yawan zaluntan kansa ne, mai yawan kafircewa ni'imar Allah ne. Ga ta cikin suratu Ibrahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi sama da ƙasa dan kai, ya saukar da ruwa dan kai, ya fitar da tsirrai dan kai, ya baka koguna ruwan duniya dan kai, ya baka jirage dan kai, rana ya ce dan kai, wata dan kai. Duka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, amma kai ba wai dan rashin imani irin naka da kin Annabi Muhammadu kake juyawa manzon Allah baya. Duniya ba a yi ta dan annabi ba, ba a yi ta dan annabi ba. To Ibnu Taymiyya dama ya ce in an kawo dalili daga Alqur'ani da sunna za a karɓa. Yanzu an samu dalili ko ba samu dalili ba? An samu dalili. Baka da wani yanci ka ƙara zuwa yanzu ka ce ba dan annabi aka yi duniya ba, sai dai duk wanda kuka ji ya faɗa haka, wallahi maƙiyin manzon Allah ne. Duk wanda ya ce muku ba dan annabi aka yi duniya ba, maƙiyin annabi ne number one. Tun daga Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce fa ma yunkaru, bai kamata a yi musun an yi ƙala a ce innahu li ajlihi, a ce saboda albarkan annabi ne, saboda Annabi Muhammadu ba ne, khuliqat jami'uha, aka halicci waɗannan abubuwan gaba ɗayan su. Wa annahu laulahu, da ba dan manzon Allah ba, lama khuliqat, da ba a halicci sama da ƙasa da abin da yake cikin su ba. Ga Ibnu Taymiyya sai ya ce fa iza kusira hadal kalamu, in mun fassara maganan cewa an yi duniya da sama da ƙasa da abin da yake cikin su dan annabi, muka fassara bima yadullu alaihi alkitab, da abin da Alqur'ani yake nunawa, wa sunna, da sunna, qubila zalika, za a karɓa haka. Sai kuma Ibnu Taymiyya ya kawo waɗannan ayoyin da na karanta muku yanzu, cewa an yi duniya dan ɗan adam. To yaya Birnin Kudu, ka ce a baka dalili, dalili ya fita? To yanzu mun kawo dalilai guda biyu ko? To mu juya allan nan, juya shi. Dalili ya fita ƴan uwa, a kalli wannan. Mun kawo dalili na biyu, to ga dalili na uku, ga dalili na uku, ga dalili na uku. Dalili na uku daga cikin Alqur'ani, a duba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Suratul Rahman aya ta 10, Ubangiji ya ce wal arda wada'aha lil anami. A saurari nan da kyau, makiya manzo Allah, ku saurara da kyau, ku kalla ga abin da Allah ya ce wal arda wada'aha lil anami, wal arda wada'aha lil anami. Makiya manzo Allah, ku ji da kyau. Ubangiji ya ce wal arda, kun ga ƙasa, wannan ƙasar da muke kanta, universe ɗin nan, wada'aha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta ne lil anami, wa talikai. Kai ɗin nan, wannan ƙasan da kake kai, ma'ana Allah ya halicce ta li ajlil anami. Allah ya halicci ƙasa ne li ajlil anami, saboda talikai. Ma'ana wal arda wada'aha lil anam, Allah ya yi ƙasa danka kai. Ga ta aya ta 10 cikin Suratul Rahman. To ban gane ba, Allah ya ce ya yi duniya dan kai, kai kanka, kuma sai ka zo ka ce ba a yi duniya dan annabi ba. Allah ya ce ya yi duniya dan kai, ka ce ba a yi duniya dan annabi ba. To yanzu Allah zan ɗauka in gaskata ko kai zan maƙiyin annabi kai zan ɗauka? Ga shi dai ga abin da Allah ya faɗa. In hujja kake so gata, in gardama kake so je kai ta yi, ka zauna a maƙiyin annabi, ka mutu ka tafi wuta, zaɓi ɗaya. Hujja ta uku ko, Allah ya ce duniya na yi ta lil anami, ma'ana li ajlil anami, saboda talikai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To gashi na huɗu, hujja na huɗu duk daga Qur'ani, Suratul Rum aya ta 21 cikin Suratul Rum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, an khalaqa lakum, Allah ya halitta muku, Ya halitta dan kai. Me Allah ya halitta? Min anfusikum, daga gare ku. Me ya halitta muku? Azwajan. Allahu akbar. Azwajan, matayenku. Allah ya halicci matanka dan kai. Allah ya halicci matanka dan kai. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum, Allah yayi danku, yayi muku, min anfusikum, daga gare ku, azwajan, matayenku. Matakka da yake baka da imani, ka yadda an yi ta dan kai. Annabi ne kake masa kyashi, kake masa hasadan ba a yi ka dan annabi ba, wai ba a yi ƙasa da duniya da sama da ƙasa dan annabi ba. Ga matarka Allah yana cewa dan kai, daga gare ka. Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa ga matanku. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, yasa soyayya da jin tausayi da jin kai a tsakaninku ku da matanku. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Amma fa ka yadda an yi dan kai ɗin nan, ka yadda an yi duniya dan annabi, wani aya ne, akwai aya amma liqaumin, ga mutane, yatafakkaru na masu kwakwalwan tunani. Wannan shi yake gwada maka wahabiyawa dolaye ne, ba su da tunani. Shi yake gwada maka wahabiyawa dolaye ne, ba su da tunani. Shi yake gwada maka wahabiyawa ba su da tunani. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Wannan lallai akwai aya wa mutanen da ya tafakkaruna. Kun ji dalili na huɗu. Dalili na biyar, dalili na biyar, mai Ubangiji ya faɗa cikin Suratul Baqara aya ta 29. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, bari ku ji halittan ma. Kaga can ya ce wal arda wada'aha, ya sanya ƙasa. Nan cikin Suratul Rum Allah ya ce khalaqa, ya halicci matanku, ya halitta muku matanku. A nan kuma Allah Tabaraka wa ya halicci mata danku. A nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Baqara sai ya ce huwallazi khalaqa lakum, Allah shine wanda khalaqa, ya halitta, lakum, wa ku, danku. Me ya halitta? Ma fil ardi, duk abin da yake kan doron ƙasa, jami'an, gaba ɗayansa, tun daga ruwa da dabbobi da bishiyoyi da tsirrai, duka wannan Allah ya halicce shi ne lakum. Gata ma fil ardi jami'an summa stawa ila sama'i, sannan Allah ya nufaci ya halicci sama bayan ya gama halittan wannan, fasawwahunna sab'a samawatin, ya daidaita sammai suka zamanto sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah masani ne akan komai tabaraka wa ta'ala. Gashi ya ce abin da yake cikin sammai, abin da yake cikin ƙasa, tun daga kan saniyar da kake yankawa, raƙumin da kake sokewa, kajin da kake yankawa, agwagin da kake yankawa, da duk wasu dabbobi, khalaqa lakum, an halitta muku ne dan kai aka yi. In kana da hankali zaka kuma cewa ba dan manzo Allah aka yi duniya da lahira ba, in dai kana kaunansa. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. To bayan wannan ga dalili na shida. Dalilai suna nan fa sun fi nawa. Suratul Baqara aya ta 22. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, ubangijin da allazi da ja'ala lakum, ya sanya muku ƙasa, ya sanya danku wannan ƙasan, ja'ala lakum, gata Qur'ani Suratul Baqara aya ta 22, ja'ala lakum, ya sanya muku ƙasa, ya sanya ta danku, al'arda, wannan ƙasan, firashan, ya shimfiɗa muku ita, was sama'a bina'an, ya gina muku sama, ya muku rumfa da ita, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwan sama dan kai, fa akhraja bihi minas samarati, Allah ya fitar muku da tsirrai daga cikin wannan ƙasan, rizqan lakum, domin arzikinku, arziki gare ku Allah ya maka. Allah ya ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi kuna sani. To gata, ga waɗannan dalilan. ‘Yan uwa, a duba wannan magana, a duba wannan magana. Wahabiya ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gyara lamarinku. To wannan abin da ya sa akwai fa hadisai wanda hatta Ibnu Taymiyya ya kawo hadisan a cikin nan, amma abin da ya sa ban ɗauko hadisan ba saboda wasu malamai sun tafi hadisan ce wanda ifai ne, wanda hadisan sun bayyana ƙarara, kaman hadisin Annabi Adamu wanda Allah yake cewa laula Muhammadin ma khalaqtuka. Allah yake ga Annabi Adamu, da ba dan Annabi Muhammadu ba ma da ban halicce ka ba. To wasu malamai sun tafi kamar sa Imam Hakim sun tafi hadisan ingantattu ne, wasu malamai kuma sun tafi cewa hadisan da ifai ne. To amma Qur'ani shi kuma kai saka ce akwai sahihi ko da ifi, sai yasa na haƙura da hadisan, sai na ce mu zauna akan zallan Qur'ani. Na farko na haƙura da duk malamai Da suka yadda an tafi duniya, an yi duniya dan annabi. Na dawo kan Ibnu Taymiyya shi kadai. Ibnu Taymiyya, ga Ibnu Taymiyanka ya ce ba laifi ba ne a ce an yi duniya dan manzon Allah in akwai dalilai da za su ƙarfafa haka. To ga dalilan ayoyi: wal arda wada'aha lil anam wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli shay'in alim. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ga ayoyi na wanda ga Allah yana ta faɗa a wani guri yana khalaqa lakum, khalaqa lakum, wani guri ja'ala lakum, ja'ala lakum, wani guri sakhara lakum, sakhara lakum, duk ga sunan a cikin Alqur'ani. Kar ka bari waɗannan makiya manzo Allah su zalunce ka su raba ka da annabi. In ka bari suka raba ka da annabi ka cutu wallahi. In ka bari suka raba ka da annabi ka cutu. To wannan shine class ɗinmu na yau. Wannan mutumin bawan Allah nan da yake ɗaya daga cikin makiya manzon Allah, jagororin makiya manzon Allah a ƙasar nan, da yake faɗan wannan maganan, don haka ya sani wannan maganan in zai fara yi wa kowa raddi, ya fara yi wa Ubangiji raddi, ya fara yi wa Allah raddi in ya isa. Na biyu kuma sannan ya yi wa Ibn Taymiyyah raddi in ya isa, in ya isa. Don haka ga dalili Ibn Taymiyyah ga abin da ya faɗa. Yana cewa fala yunkaru, bai kamata a yi musun an yi ƙala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha, a ce saboda annabi aka halicci duk wannan halittun ba, wa annahu laulahu lama khuliqat, ka sani da ba dan annabi ba da ba a halicce su ba. Yace fa iza fussira hadal kalamu, in an fassara wannan maganar na cewa an yi duniya dan annabi wa nahawhu da wani makamancin magana irin wannan, bima yadullu alayhi alkitab, da abin da Qur'ani yake nuni da shi, wa sunna da sunna, qubila dalika, a karɓa haka. Akwai a sunna, akwai a alqur'ani. Wanda ya ga dama ya biya so annabi, wanda ya ga dama ya ki annabi ya zama dan wuta. Eh, ya kai makiyin annabi, ya rage maka ka karɓa ka bi manzon Allah, ko kar ka karɓa ka ki annabi. Ba in ji Shehu Ibrahim ba, ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Sidi Abdulkadir ba, ba in ji Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba, ba in ji wani daga cikin sufaye ba, in ji Ibn Taymiyyah ka gashi da juz'i da shafi, kuma duk tsiyar ka baka isa ka ce babu ba. Komun bala'in ka haka magana yake, kuma haka zaka batta wallahi. Kuma ayoyin nan haka suke, haka zaka bar su. Duniya ba komai bace, gashi mun karanta muku. Annabi yana faɗa law kanat duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran min hashurbata ma. Da duniyar da kuke wa annabi kyashin an yi ta dan shi, ku wahabiyawa, da ce kimarta ta kai fuka-fikin sauro a gurin Allah, da Allah bai ba kafiri ruwa ko da kurbi ɗaya ba, in ji manzo Allah. Manzo Allah ya ce ad-dunya ala inna ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Tsinanniyar duniya da abin da yake cikin ta, inji annabi ya ce duk tsinannu ne, illa zikrullahi wa ma walau. Sai zikirin Allah, sai ambatan Allah shine abu mai kyau a cikin duniya da abin da ya dace da zikirin Allah, wa aliman wa muta'alliman, da malami da mai koyo. Ya rage ku bi ko kar ku bi. Wannan shine maganar da muke yi. Allah tabaraka ta'ala ya mana gudumawan shiriya. Allah ya shiryar da mu. Allah ya ci gaba da cika zuciyarmu da ƙaunar manzon Allah. Ku kuma Allah ya muku gudumawan shiriya in za ku shiryu. In ba za ku shiryu ba, Allah ya raba al'umman manzon Allah daga sharrun ku. Irin wannan gaba da kullaci da hassada da kuke wa Annabi Muhammadu, Allah ya kuɓutar da al'umman manzon Allah daga sharrin harcen ku da sharrin hannunku, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san kuna cutar da al'umman manzon Allah ta hanyar cusa musu kin manzon Allah a cikin zuciyarsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da al'umman Annabi. In za ku shiryu, Allah ya shiryar da ku. In ba za ku shiryu ba, Allah ya yi mana maganin ku. Ƴan uwa, a riƙe annabi, a so annabi, girmama manzon Allah, a mutunta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yi wasa da darajar manzon Allah. Kar wani da dogon da gajeren wandansa da dogon gemunsa ya dinga razana ka, tauhidi kaza, dan iska ne, ƙarya ne, kar ka bi shi, kar ka bi shi. Ka riƙe annabi, ka zauna tare da annabi, ka riƙe annabi, ka girmama annabi, ka so annabi, ka bi annabi. Mutanen nan maƙiya annabi ne. Jama'a, ku yi hankali da imaninku. Wahabiyya maƙiya annabi ne. Ku yi hankali da imaninku a hannunsu.
Jama'a, wahabiyya makiya annabi ne, ku yi hankali da sauraron su da ba su aran zukata, za su sa maka gubar kin annabi a zuciyanka. Za su sa maka guban kin annabi a zuciyanka. Ba su son annabi, ba sa fushi sai in sun ga an girmama annabi, ba su jin bacin rai sai in sun ga an ɗaukaka lamarin manzon Allah. Duk daraja suna korewa annabi. Ku nisanta kanku da waɗannan mutanen, ku nisanta kanku da waɗannan mutanen. Allah ya ganar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da su. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine a ɗan takaitaccen bayanin da muka yi. Kamar yadda kuka gani yan uwa, ga maganan nan ta Ibnu Taymiyya wanda yake da gashi nan, kamar yadda kuka gani an fara shi daga green ɗin nan. Na turo shi ne domin na ɗan jawo rubutun kusa domin masu so su gani. Gashi yadda aka rubuta shi. Ibnu Taymiyya yana faɗa cikin fatawarsa, mimun ɗin nan yana nufin mujalladi na 6, jimun ɗin nan yana nufin juz'i na 11, sadun ɗin nan yana nufin shafi na 58. Gashi abin da yake faɗa: wa Muhammadun sayyidu waladi Adam wa afdalul khalqi. Annabi Muhammadu shine shugaban duk 'yan adam, mafi daraja, mafi cikan dukkan halittu, wa akramuhum alaihi, mafi girman matsayi a gurin Allah. Manzo Allah haka yake. Yace wa min huna, daga nan ne, qala man qala, wanda ya faɗa ya ce inna Allah khalaqa min ajlihi al'alam, Allah yayi duniya, universe gaba ɗaya Allah yayi ta ne saboda Annabi Muhammadu. Wa annahu laulahu, ku sani da ba dan manzon Allah ba, lama khalaqa arshan, da Allah bai halicci al'arshi ba, wala kursiyan, da Allah bai halicci kursiyu ba, wala sama'an, da Allah bai halicci sama ba, wala ardan, da Allah bai halicci ƙasa ba, wala shamsan, da ba dan manzon Allah ba da Allah bai halicci rana ba, wala qamaran, da Allah bai halicci wata ba. Har gurin da yake faɗa yake cewa amma fa wannan maganan ya ce ba hadisi ba ne, ba maganan malaman hadisi ba ne, ba daga sahabbai ba ne. A ƙasa sai ya ce fa iza qila fa'ala kaza li kaza, Allah yayi wani abu dan wani abu. Yace wannan lam yantaqid Allah ya kuna fihi hikma ukra, wannan baya gwada cewa babu wata hikima da Allah ya sa zai yi wannan abu. Kuma misali Allah ya yi mu dan mu bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, baya kora kuma Allah ya yi mu dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika qaulul qa'il, haka faɗin mai faɗi, laula kaza, da ba dan kaza ba, ma khalaqtu kaza, ban halicci kaza ba, ma'ana da ba dan annabi ba da ban halicce ku ba. Ibnu Taymiyya ya ce la yaktadi Allah ya kuna fi hikamun ukhra, baya gwada cewa babu wasu hikimomi na daban dan Allah ya yi mu dan annabi ba shi yake kora kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mu dan mu bauta masa ba. Sai ya ce fa idza kana al insanu huwa khatamul makhluqat wa akhiruha, in dan adam ya zamanto shine halittar da aka rufe halitta da shi kuma shine ƙarshen halitta, wa huwa aljami'u lima fiha, kuma dan adam shine aljami'u lima fiha, matattara wanda ya tattaro komai na dukkan falalan halitta, wa fadiluhu huwa fadilul makhluqat. To mafifici a cikin halittan yan adam to shine mafificin dukkan halittu, saboda dan adam ya fifici dukkan halittu, to mafifici a cikin yan adam kuma shine mafifici cikin dukkan halittu, da yan adam da wanda ba su ba, mutlaqan kai tsaye. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Taymiyya ya ce kun ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, gashi nan abin da yake faɗa, insanu hadhal aini, Annabi Muhammadu shine insanu hadhal aini. Allahu akbar, shine dan adam din da aka yi wannan dan shi, wa qudubu hadhihi raha, dukkan wani falala na dan adam akan manzo Allah take juyawa sallallahu alaihi wasallama. Yace wa aqsamu hadhal jam'i kana ka annaha ghayatul ghayati fil makhluqati. In ka duba dan adam da darajar su da annabi da darajar sa, kai ka ce su ne ma ake nufi da su cikin halittu. Sai ga maganar sa sai ya ce fa ma yunkau, to bai kamata a yi musun an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha, a ce saboda Annabi Muhammadu aka halicci dukkan halitta, wa annahu laulahu, ku sani da ba dan annabi ba, lama khuliqat, da ba a halicci dukkan halittu ba, ko sama ko ƙasa. Ibnu Taymiyya ya ce dan annabi aka yi su. Fa iza fussira hadal kalamu, to in an fassara wannan maganan cewa an yi komai dan annabi, wa nahawuhu, da wani magana wanda ba wannan ba, bima yadullu alaihi alkitabu was sunna, da abin da alqur'ani suka nuna mana da sunnar Manzon Allah, Qubila zalika, za mu karɓa cewa dan Annabi Muhammadu akai. In jiwa, in ji Ibnu Taymiyya. A ina? A cikin Majmu'ul Fatawa fi Fatawihi, mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 57 har zuwa na 58. Da haka in kun duba Ibnu Taymiyya daga cikin ayoyin da ya kawo gashi nan, ya ce ba Allah ya ce wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi ba? Allah tabaraka wa ta'ala ya sakhare muku, ya yalwata muku abin da suke sammai da ƙasai duka dan ku. Juya Allah nan ya ce duka dan ku. Yace Allah tabaraka wa ta'ala yayi wannan abubuwan gashi, inji Ibnu Taymiyya. Sannan ku duba wannan ƴan uwa, ga Alqur'ani, ga Alqur'ani, ku duba Suratul Rahman na farko, Suratul Rahman gata, Suratul Rahman, ku duba aya ta 10. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal arda wada'aha lil anami, ƙasa na yi ta ne dan ku talikai, dan ku aka yi ƙasa. Me damuwanka an ce an yi abu dan annabi? Me damuwanka? Ka ji tsoron Allah mana. Ubangiji ya ƙara cewa cikin Suratul Rum, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matanku, lakum wa ku danku, min anfusikum, daga kanku, azwajan yayi muku matayi, litaskunu ilaiha, dan ku nutsu da su, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, yasa soyayya wa rahma da rahma tsakaninku da matanku. Inna fi zalika, lalle a cikin haka, la ayatin liqaumin yatafakkarun, akwai ayoyi ga mutanen da suke tunani. Suratul Baqara aya ta 29, Allah ya ce huwallazi, uban shine ubangijin da khalaqa lakum, ya halitta muku, yayi danku, ma fil ardi, duk abin da yake doran ƙasa dan kai aka yi shi, jami'an gaba ɗayansa, sun mastawa ila sama'i, sannan Allah ya nufaci sama, fasawwahunna sab'a samawati, ya daidaita su suka zamanto sammai bakwai, wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa cikin Suratul Baqara aya ta 20 ta 22, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa allazi ja'ala lakumul arda firashan, tuna shine ubangijin da ya sanya muku ƙasa ta zamanto muku shimfiɗi, was sama'a bina'an, ya sanya muku sama dan kai aka yi saman nan, aka yi maka ita ta yi maka rumfa, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar maka da ruwa daga sama dan kai, fa akhraja bihi, Allah da wannan ruwan ya fitar maka minas samarati, na 'ya'yan itatuwa, rizqan, su zamanto arziki, lakum, dan ku, wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. To me damuwanka? Me damuwanka? Sannan Allah ya yi mu dan mu bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ai Allah ya yi mu ne dan mu bauta masa. To waye ce an kore an yi yanzu sama da ƙasa da Allah ya ce ku kalla, da Allah ya ce wal arda a cikin Suratul Rahman, Allah ya ce wal arda wada'aha lil anam, yayi ƙasa dan kai, lil anami. Yana ce maka aka yi ƙasa ba ta bauta ne, ba ta bautan Allah? Su ma suna tasbihi, ita ma ƙasan tana bautawa Allah. Haka Qur'ani ya faɗa, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake sama da dabbobi da tsirrai da ruwa da ƙasa, Allah ya ce dukkan su suna yin tasbihi, suna bautan Allah. Amma kuma bayan suna bautan Allah sai Allah ya ce wal arda, ita ƙasan da take bautawa Allah din, wada'aha, ya ajiye ta ne lil anami, wa kai. Annabi Muhammadu kuma shine sayyidul anami. Ƙasan tana bauta, an yi ta dan kai. To kai ma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kana bautan Allah kuma an yi annabi dan kai. Kaman yanda aka yi ƙasa dan kai tana bauta, kai ma kana bauta, an yi ka dan ka bauta wa Allah kuma an yi ka dan annabi. Dan haka ƴan uwa ku ji tsoron Allah, kar ku bari, ku yi haƙuri wannan ƙiyayyar da take tsakaninku da annabi, ku yi haƙuri, ku janye ta wallahi, ku janye ta wallahi, ba alkhairi. Ba za ku samu Allah lafiya ba in kun ci gaba da wannan abu. Ku janye, kar ku bari tsakanin duk wanda tsakaninsa da annabi ta ɓaci fa, wallahi a lahira ba wani abin da zai cece shi. La sallan ka, la tauhidin ka, la azumin ka, la hajjin ka, la zakkan ka, la sadakan ka, la bin iyayenka, la komai ɗinka, wuta zaka tafi wallahi in tsakaninka da annabi ya ɓaci. A riƙe annabi, a riƙe annabi. In ka ce dalili kake so, ga ayoyi, malamai kake so, ga Ibnu Taymiyanka. Na bar maganar Shehu Tijjani da maganar Shehu Ibrahim. Nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u.
Illatal kauni anta kunta walaula kala damat fi ghaibiha al-ashiya'u. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u. Sallallahu alayka wa ala alihi wa ashabika wa sallam ya rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ka bar mu da annabi.